Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ta yaya zan gane mijina yana neman mata? Hirɗinki, ina jan kunnanki. Ina jan kunnanki, ina kuma gaya miki gaskiya. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ki natsu a gidan mijinki. Kin ga ki kiyaye ƙawaye? Waɗannan ƙawaye da suke zuwa suke kewaye ki ba su da aure da zawarawa da 'yan mata, billahi azim ki kiyaye. In ba haka ba sai sun ɗaga ki sun Nana ki da ƙasa, kuma a cikinsu sai an samu wadda take neman mijinki. Ki kiyayi ƙawaye masu zuwa suna miki roman baka. Su ce miki wai namiji in ba a yi mai tsiya tsiya ba ba za a daidaita da shi ba. Haka suke faɗa. Ai namiji ba ɗan goyo ba ne. Ai namiji dole ma ki tatse shi. Ai namiji kaza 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 kaza. Ya kamata ku san abin da kuke yi kuma ku san meye, wato aure ba maganar wasa ba ne. In da ana faɗa muku kuna ganin a'a, to yanzu ga lokacin yayi. Ku kanku kun san billahi azim mata sun yi yawa kuma maza sun yi ƙaranci. Ku kun sani a gidanku akwai.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, wuni lafiya ya gajiya?
Lafiya kalau, kira nan da minti 5 da Allah.
Tashi.
A layinku akwai, ki je layinku ki ga zaurawa nawa ne a layinku, ‘yan mata nawa ne a layinku. Na baki wannan assignment ɗin. Saboda haka abin da ake magana a nan shine ki natsu, ba ke ba ɗaukan mijin wayanki. Ki ce za ki bincike, za ki je ki binciko ma kanki. Idan yana neman mata, misali a ce yana neman mata, ke kaɗai ce, saura uku, saura uku ya cike ƙofa. Baki isa ki hana namiji neman mata ba wo. Ina gaya muku, kar garin bita da bibiya da kike ki je ki kashe aurenki. Abin da ake so shine ki masa kyakkyawan zato kuma ki masa addu'a. In dai aure ne, Allah ya kawo ta gari wadda za ku zauna lafiya. Ke ma sai ki tashi ki gyara kanki. Ina nufin duk wani abu da kika san kina yi wanda ba mai kyau ba ko ba mai gamsarwa ba, sai ki ta gyara kanki. Mata nawa ne aka auro suka fita suka bar uwar gidan ba su kirguwa, saboda ta tsaya ta riƙe ikilasi, ta riƙe, ta dogara ga Allah, ba ruwanta da boka, ba ruwanta da mala, Allah ta sa a gaba. Duk yar bazar da za a kawo da nufin ta fitar da ke, billahi lazi sai dai ta fita. Wani abin da nake gaya muku kenan, ba ɗaukar wayan miji, ba jin ziga, ba kiran abokanan miji ana tambayar su abin da bai shafe ki ba. Ki natsu fa, aure aka ce miki, ba zaman dadaro ba ne. Ku kuma maza ku ji tsoron Allah, ku san Allah zai tambaye ku akan amanar da aka ba ku. In kun riƙe Allah ya sani, in ba ku riƙe ba Allah ya sani, kuma kuna da 'ya'ya, abin da kuka yi ma 'ya'yan wasu kuma za a yi muku. Kar manta da subscribe da sharing da comment. Wannan shine amsan tambayar ku. Ma'assalam.